ربيب المعاني، ففيك سأشنو ربيب المعاني.
Masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci da muka tafi na wannan shiri mai take Farin Jakada, shirin da Sheikh Malam Abdullahi Muhammad Yankaba yake faɗa mana matsayin manzon Allah da martabarsa da kuma fifikonsa akan dukkanin sauran halittu, sallallahu alaihi wasallam. Da kuma tunawa masu kallon mu cewa wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye. Za ku iya duba wato lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku domin bugo waya ku yi ƙarin bayani. Malam, kafin mu je hutu rabin lokaci kana kan faɗa mana cewa wato su wa'annan masu yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Allah da kansa ba su ƙyale ba. Ka kawo mana ayan wala tasubul ladhina yad'una min dunillahi fasubullaha adwan bighairi ilm, ka sake kawo mana ayan an da aulur rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahman. To muna cikin haka aka tafi hutun rabin lokaci. Amma malam, kafin a fassara mana wannan aya, za mu je kan layi, akwai masu bugoya don mu ji.
Na'am.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi?
Suwaiba ce daga Najeriya.
To Malama Zuwaira daga Najeriya, barkanki dai.
Suwaiba, Suwaiba.
Wato Malama Suwaiba, na'am.
Eh.
To Malama Suwaiba, kin dai ji abin da shirin namu yake tattaunawa a kai. Kina da tambaya kan abin da ya shafi wato matsayin manzo sallallahu alaihi wa sallama?
Eh, tambaya na a nan shine wai su wannan jaridan da aka ce ɓatancin da suka yi akan barkwanci.
Na'am.
Mu ai dama addinin musulunci wasa in dai ya wuce ba ma na shari'a ba, ba bai halasta ba, bare kuma har a danganta shi da annabinmu. Kawai mu dai musulmai muna da mun fuskanci wani ƙalubale a duk duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kawai sai dai mu addu'a kuma Allah ya haɗa mana kan malamanmu gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamina. Sai dai kash malam, wayar Malama Suwaiba ta katse, sai dai bayanin ta ya fito fili. Kafin mu je ga amsa tambayan ta, ina ganin malam sai wato a fassara mana ayoyin nan da suke nuna cewa wa'annan mutane.
To, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda nake bayani, wato waɗannan abubuwan in ka kalle su kashi biyu ne, ko kuma masu yin su sun kasu kashi biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda suke da adalci, ai da jahilci, da rashin sanin ƙimar wanda suke taɓawa,
Na'am.
saboda sun jahilce su, ai sun jahilce shi, an ba su shi a baibai. Akwai kuma waɗanda kamar yadda na faɗa, tsantsar hassada ce da gaba da ƙiyayya da adawa da tsokana.
Na'am.
To hukuncin su ba zai zama ɗaya ba.
Na'am.
Ai inna mattawbatu ala Allah lil ladzina ya'maluna su'a bi jahala.
Na'am.
Waɗanda suke da jahilci Allah subhanahu wata'ala ya musu uzuri.
Na'am.
Kuma nauyi ne akan musulmi su yi ƙoƙari su fahimtar su isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ai idan ka duba tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wa Annabi abubuwa na wauta da ɗanyen hankali. Ba Yahudi ya zo ya ci kwalar Annabi ya shaƙe shi.
Na'am. To malam, kafin mu ƙarasa bari mu sake jin waye akan layi. Assalamu alaikum, wa ke kan layi?
Maalaikum salam, suna na Imrana, ina kira daga Mauritania.
To Malam Imran, barkanka da wannan lokaci.
Na'am. Barka ka dai. Me nake son tambaya ne?
Na'am. Malam Imrana, ko za ka ɗan rage sautin talabijin ɗinka sannan kuma sai ka saurare mu ta waya?
Na okay, to na abin da nake son tambaya, kamar na da arziki.
Ko za ka ɗan rage sautin talabijin ɗinka?
Yo, da ina da arziki na yan baya na cire zakka na yan dokin baya na ko kani na.
To za a faɗa wa malam wannan tambaya taka idan lokaci ya ba mu dama.
Na biyu kuma a tambaya na kuma na biyu kuma kamar taimama, in akwai ruwa, na san ba ruwa da ake taimama, in akwai ruwa kuma wani ciwo ko wani sanyi ya bar ka yi taimama, ko dole ne ce ba ruwa sannan ka yi taimama?
Na'am. To Malam Imrana, mun ji wannan tambaya ta kuma insha Allahu za ka ji amsar ta daga wajen malam.
Ok, na gode ƙwarai.
To mu ma mun gode sosai.
Da batun France kuma da suke damun mun nan, wallahi insha Allah wanda yayi magana kamar komi duka jarida ya yi nan, to mu ma komi duka insha Allah mu musu da shi.
To duk da ban ji bai kace sosai na ƙarshe ba, amma insha Allahu hadafi ya isa.
Na ce kamar ba, na ce kamar ba batun Prime Minister France nan da ya ce kamar komi duka mai jarida ya yi faɗi ya yi da To shi ne hankali, insha Allah in za su gama batun addini da wanga, to mu ma mun gwada musu insha Allah da iko Allah.
To khairan insha Allah, jazakumullahu khairan.
Okay.
Yayi kyau insha Allah, jazakumullahu khairan. To malam, kafin mu tafi amsa waya, kana kan jawabi, to dama akwai tambayar da na so in maka a daidai wannan gaba. Wato malam, su musulmai idan har aka taɓa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, me ya kamata su yi, musamman idan ya zama wanda ya taɓa shin nan ba musulmi ba ne?
To shine bayanin da nake yi. Wato malamai sun yi rubuce-rubuce da daɗewa akan hukuncin duk wanda ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun bambanta tsakanin wanda yake ba musulmi ba da wanda yake musulmi, da wanda ya sani da wanda bai sani ba.
Na'am. Na'am.
Duk da cewa alhukumu shamil, hukunci na bai ɗaya cewar shine in ana da iko da dama a kan wanda ya wannan cin zarafi ɗin, to kamar da malamai suka nuna za a yi masa hukuncin kisa. In ana da dama, ana da sukuni, ana da ƙarfi, za a yi masa hukuncin kisa. Idan kuwa jahilci ne sa yi, ko ba a da dama ɗaukan mataki a kansa, ko ɗaukan mataki a kansa zai jawo wa musulunci wata ɓarnar da tafi wannan, to kullum musulmi yana tafiya ala basira.
Na'am.
Ai an zazzagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, an ci zarafinsa, an shaƙe shi, an ɗora masa tumburkuma ko abin nan yana sujjada a wuya, an yi ƙoƙarin abubuwa da yawa. Amma Annabi ya ba da umarnin aje a kashe wanda suka yi waɗannan?
Bai ba da.
Saboda zarfu zaman da zarfu makan, yanayin da ake ciki da inda ake ciki, lam yasmah, ba bai baiwa musulmi damar su ɗau irin wannan mataki ba, kuma ba su ma da hali.
Na'am. Na'am.
Kullum shari'a tana tafiya da basira. Sannan kamar yadda na fara magani ɗazu, duk wanda ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka kalle shi, kuma ka kalli manufarsa, kuma ka auna yanayi da wajen. Yanzu kamar wannan da nake bayani misali, musulmi suna da dama su je su kamo waɗanda suka yi wannan zanen su yi musu hukunci a inda suka yi?
Zai wahala mana.
Sannan kuma wato kana ga an alakanta abin da siyasa.
Tabbas.
Domin kamar yadda nake faɗa, ni dai duk wanda ya san siyasar duniya da munamunabta da ƙumbiya ƙumbiyarta, wannan abin da ya faru a Faransa akwai lauje cikin naɗi. Don haka dole musulmi suna buƙatar taka tsantsan. Wani abu ne mai kama da ramin mugunta. Yawwa, in ka duba a ce abu ya auku cikin kwana 3, an tattara mutane wajen sama da miliyan 3 da shugabannin duniya wajen fiye da shugabanni 50, abubuwa manya-manya a ce sun auku kawai saboda da wahala. Kuma kamar yadda wata tashar tauraron ɗan adam ta Turai ta nuna, akwai mamaki a keta tsaron ƙasa kamar Faransa a je a yi wannan, duk 'yan sanda da jami'an tsaro da waye da waye duk ba su iya ɗaukan mataki ba. To amma ala kulli hal, shi mai gina ramin mugunta watakila shi zai faɗa. Amma mu musulmi, wato la nujarra ila ma'arika wahamiyya, kada mu bari zafin kai, al'atifatul jayyasha, ta tunkuɗa mu mu je kawai wato a mu ƙara wa barna dawaki kamar da ake cewa. A yi amfani da wato infial, a sa mu je mu yi barna ko mu aika aika ko mu jawo addinin wata illar da za mu zo muna da na sani. Duk wanda ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya taɓa addinin Allah, musamman wanda yake ganin cewa ya isa, ai gashi nan ga Allah ɗin. Kuma kamar da kai tambaya ɗazu, ai Allah ya ba da misalai da dama da waɗanda suka ci zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bature, yana jin ko na Holland ɗin ne ko na Denmark, da Allah ya canza halittarsa, harshensa ya zazzago, faratensa suka yi zaƙo-zaƙo, gabansa shi an ce har tsari ma yawa Alƙur'ani, gabansa ya zamanto kamar kan maciji, ya zama abun tsoro. Da wanda shi kuma Allah ya cinna masa wuta ya ƙone, da wanda a Najeriya ya yi ƙoƙarin ƙona ƙur'ani wutar ta dawo kansa. A Indiya akwai wata da ta ƙoƙarin ƙona hijabi, sun barbaɗa fetur Tana ƙyatta, Allah ya dawo da wutar kanta. Akwai misalai suna nan sun fi shurin masaki. Inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Kuma kamar da Allah subhanahu wataala ya rantsuwa cewa la illam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Da kuma inda Allah yake cewa allazina yu'dhuna Allah wa rasulahu, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu wal mu'minuna bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah shine mai kare addininsa. Amma dai abin da nake cewa a taƙaice, hukuncin yana nan, hukumar tana nan, kuma ba abin da zai canza shi. Saboda suna cewa in ka zagi Allah, zagin Allah da kai shirme kai, ba abin da zai cuci Allah da komai. Amma in ka ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam, addini ka ɓata, za ka iya wato kange waɗansu daga fahimtar addini. Don haka malamai suka yi fatawa akan duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne a ɗau mataki, amma matakin na ilimi, na kalma ɗaya. Kada wato mutum ya je ya ɗau doka a hannunsa, kada kuma zafin kai ya sa mu je mu yi abin da a ƙarshe zai cutar da mu, ya cutar da addinin, ya cutar da musuluncin fiye da wato yadda muka abin nan. Kamar da ɗan uwa da ya bugo daga Ghana yake duk wannan hamasar ƙaunar manzon Allah ce da kuma fushi da fushin Allah wataƙila.
Ghana.
To amma duk da haka, wato kada mu fita daga hankali da ilimi da kuma hangen nesa. Misali, ba shi da damar da zai iya ɗaukar mataki akan shugaban Faransa kamar yadda yake faɗa ko?
Haka ne.
Amma dai mun san Allah subhanahu wata'ala, inna rabbaka labil mirsad. Za mu yi addu'a, za mu ci gaba. Wannan mataki ne ba na ƙasa ɗaya ba, ba na mutum ɗaya ba, ba na wani mataki ne na duniya. Kullum abin da nake faɗa, babbar masifar mu wato rashin haɗin kai tsakaninmu, masifa ce babba. In ka duba su ma ai dunkulewa suka yi, ana yin abin kaga haɗuwa suka yi gaba ɗaya, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
Malam, kafin fassara wannan ayar, bari mu amsa waya mu ji wa yake kan layi. Assalamu alaikum, wa ke kan layi?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aliyu daga Libya.
To, Malam Aminu daga Libya?
Eh.
Na'am, to barkanka dai. Ka dai ji abin da shirin namu yake garawa a kai, wani ƙarin jawabi za ka yi ko kuma wace tambaya za ka gabatar wa malam?
Abinda mun ƙara, Allah Ubangiji na roƙon shi ya ƙara buɗa, ya ƙara fahimtar da mutane da shi.
Amin.
Amin.
Masha Allah, masha Allah, abu an ƙara da shi ƙwarai.
Na'am, haka ne. Malam Aminu, kai ma da ka rage sautin talabijin ɗinka kuma ka saurare mu ta wato ainihin wayarka.
To insha Allah, haka da ayi.
Na'am, to mun gode sosai. Akwai wata tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ko kawai dai jinjinawa ce ga malam da kuma godiya?
Yanzu dai to jinjina wanne dai da.
To madalla.
To mun gode Malam Aminu, mun gode Malam Aminu. Yayin kyau insha Allah. To ina jin kamar akwai wani mai kira shi ma akan layi, sai dai da alamar wayar ta katse. To malam, wannan da ya na kan layi ya samu. Salamu alaikum, waye akan layi?
Suwaiba ce ta dawo daga Najeriya.
Malama Suwaiba, wa manta da tambayar ki ba, wato idan mutum ya yi abin a matsayin barkwanci ko?
Eh, ban ida bai wayan ya tsinke, shine na dawo in ida.
To faddal, a ci gaba Malama Suwaiba.
Sa'annan kuma mu musulmai, tunda ni da tun a tsawon tasowa ta da na taso ina da shekaru, ganin shekaru na 33, amma ban taɓa jin an taɓa samun musulmi ba ya yi irin ɓatanci ga Annabi Isa, saboda me mun yadda cewa shi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Amma mu me yasa ne musulmi kowane lokaci sai ɗan ƙura ta lafa an kwana biyu sai ka ji sun taso sun yi mana ɓatanci ga Annabi? Sa'annan kuma duk malaman duniya an sa mu ƙasashen duniya ido, ba za a iya ɗaukan mataki a kansu ba. Shi yasa na kira malam da Allah, ku manyan malamai ne, Kuma kuna da kafafen yaɗa labaru da za ku iya sanar da su. Ya kamata a ce musulmanmu gaba ɗaya, malamanmu sun haɗa kai akan irin wannan cin mutuncin da ake ma musulmai a duk duniya ma.
Yayi wannan jawabi yayi amfani sosai insha Allah, kuma za ki ji amsar da malam zai ba da.
To shi kenan, na gode, Ubangiji Allah ya albarkaci wannan tasha.
To mun gode, bari mu wuce kan wani da yake kan layi shi ma mu ji wa na ƙarin bayani zai. Salamu alaikum, wa ke kan layi?
Hajiya Sakina daga Madina.
Na'am, Hajiya Sakina daga ƙasar Madina.
Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku gama lafiya.
Amin amin Hajiya. Yayi kyau. To wace
Malam, to ya wa'annan mutane da suke yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To malam, ya halatta musulman duniya mu taru mu musu addu'a, wannan gidan jarida Allah ya lalata shi, Allah ya yi wa gidan jaridan nan girgizar ƙasa. Ya halatta malam, saboda wannan abu ne abun takaici.
To, da dama muna kan tambaya na me ya kamata a ce musulmai sun yi idan irin wannan abin ya faru. To gashi kin sake fassara mana tambayar, insha Allah za ki ji amsa daga wajen malam.
To mun gode, Allah sa ku gama lafiya.
Amin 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 amin. Mun gode. Malam, kafin mu tafi amsa wayoyi sai kake faɗa mana cewa Allah subhanahu wataala ya sanya watan shingen kariya da kanshi bisa nasoshin Qur'ani da ka karanto mana. To malam, wannan mai tambaya tana cewa a cikin matakan da ya kamata a ce musulmai sun ɗauka, ita Hajiya Sakina kenan, shin zai yiwu a ce To shi ke da malam.
Da waccan za ka fara ta farko. Zuwa rahu.
Watan Suwaiba ta Najeriya ta yi magana ta farko kafin waya ta farko ta katse, take cewa a masu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin suna cewa barkwanci suke yi.
Suwaiba, eh.
Me matsayin barkwanci a addinin musulunci?
Barkwanci halal ne, amma wargi waje ya kai. An ce bakin rijiya ba wajen wargin makaho ba ne. Yawwa.
Na'am, haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana barkwanci, amma abin da ya shafi mutunci da martaba da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maganar barkwanci ana wannan jallayi ne. Saboda Allah subhanahu wata'ala ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru. Ba maganar uzuri ko hanzari, ba a barkwanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da Qur'ani ko da Allah. Idan musulmi ne koyi, Allah ya ce qad kafartum ba da imani, kun yarda. To amma su waɗanda ba musulmi ba, a kamar yadda ce hukuncinsu daban, ya danganta da yanayin da suke yi da kuma irin damar da musulmi suke da ita. Kamar yadda ita Malama Suwaiba take magana, me yasa kullum sai musulmi yake tsokana? Ta yi musulmi ne akan gaskiya, kuma annabinsu shine annabin ƙarshe, kamar da ne shimfiɗar hasada. Su suna yin wannan ne don su rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun makara. Kamar wata ne ɗan daren 14 ya fito, kawai kare ya ɗaga kai ya kalle shi ta yin haushi.
Ba zai amfanar ba.
Ka gani? Saboda haka wato na da na lokacin annabi ma mai jiya ta yi ballanta na yau. Amma dai akwai buƙatar, wato kamar yadda na faɗa, maimakon mu ɗau doka a hannu ko mu je mu yi aika-aikar da za ta janyo wa musulmi wani sharri wanda ya fi wanda muke tunani, mu bi usulubin da suka yaƙe mu. Qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum. Mu yi rubuce-rubuce, mu yi abin nan, mu bayyana, kuma sannan a matakai na ƙasa da ƙasa, ƙasashen musulmi, misali kamar ta hanyar Rabita, kamar ta hanyar OIC da sauran ƙungiyoyi na duniya masu faɗa a ji. Alhamdulahi, na ga Darul Ifta, wato babbar majalisar fatawa ta Misra, ta yi martani akan wannan abin da aka yi. Haka kuma na ga shugaban Turkiya ya fito ya yi martani akan wannan abin da aka yi. To amma kamar yadda na faɗa, su dunkulewa suke su mataki na bai ɗaya. Mu ma abin da ya wajaba kenan, illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Matakin ba na malamai ba ne kawai, ba na 'yan siyasa ba ne, mataki ne na gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa, ana yin abin nan, kuna ga taro aka yi na zanga-zanga sama da mutum miliyan 3 da shugabannin ƙasa da ƙasa wajen 50. To wannan abu ne wanda ya shafi mataki na ƙoli-ƙoli. A mataki Irin namu na ƙasa-ƙasa ba abin da za ka yi illa ka faɗa kurum. Kuma dangane da cewa su mu ba ma yi da annabi Isa namu ne, annabi Musa namu ne, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wanda kaga yana zagin uban wani bai san darajar ubansa ba, wanda kaga yana bata uban wani bai san kimar ubansa ba. Su addini a wajen su wargi ne, wasa ne kawai, sai mutum ya ga dama. Mu kuma mun san matsayin addini. Addini ra'sul amri fastamsik bihi wa daya'uhu min a'zami al-khusran. Kuma sannan awala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairu min ijabatihi as-sukutu. Idan wawa ya maka wauta, mun ga ayoyi da yawa sun nuna kada ka maida martani da wauta. Ba kamar da Nabiga yake faɗa ba, ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahal jahilina. To mu ba za mu yi haka ba. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'atu idfa' billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Abinda dai muke ƙoƙarin mu nuna, wato ya danganta da dama da iko na musulmi. Kowane ɓangare akwai ƙwararrunsa. Yanzu wannan abin da ya auku, bai kamata kowane musulmi kawai ya buɗe baki ya magana ya ce a ɗau mataki kaza. A wai za ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. La yakun ahadukum imma'a in ahsana an-nasu ahsana wa in asa'a an-nasu fa asa'a. Kowanne fasalu ahla dhikri. To wannan shine za mu kai ga gaci, mu ga lokacin da ya kamata mu ɗau mataki na ilimi, mu ga lokacin da ya kamata mu ɗau mataki na tawaye da yanke alaƙa. Misali kamar yadda aka taɓa wa Denmark, abin da aka yi mata ya girgiza duk ƙasashen musulmi suka yanke mata alaƙa gwargwado, wanda wannan ya bayyana matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saura kuma Allah subhanahu wata'ala zai maganin su. Allah shine mai kare addininsa, shine mai kare manzansa.
Na'am. To malam, ina jin sai mu a takaicin da lokaci ya kusato, ita tambayan malama Sakina misali a cikin matakai na mutanen da su ba su ba ne, kamar a ce ahlul hil wal aqd, ba su ba ne manya, ba su ba ne ruwa da tsaki a cikin al'umma, za su iya dukufa wajen addu'a Allah ɗaiɗaita wanda ya wannan al'amari, Allah ya walakanta shi, Allah ya tuzarta shi, da ko duk abin da za su roƙa mai na bala'i, za su iya yin haka, ko kuma akwai abin da ya kamace su bayan?
To waɗansu kafirai sun shammaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda suka kashe sahabbai mahaddatan Qur'ani wajen 70. Annabi ya dinga alƙunut yana tsine musu, Allah tsine wani da wani, Allah tsine. Allah ya ce laisa laka min al'amri shay. Yawa lamarin ba naka ba ne, amma dai babu laifi wanda ya zalunci ka kai ƙararsa ga Allah subhanahu wata'ala. Amma addu'a ta gaba ɗaya, yanzu misali a ƙasar Faransa akwai musulmi, akwai musulunci, akwai mutanen kirki. In kai addu'a Allah ya saukarwa da ƙasar masifa da bala'i, waɗanda suke musulmin cikinsu ko waɗanda ko da ba musulmin ba ne ba ruwansu, ba su yarda da wannan abin da aka yi ba, waɗansu 'yan tsirari ne.
Ko kasan da ka faɗa sun yi akan jahilci misali, gaba ɗaya da sun san martaba shi ba za su.
Saboda haka kamar da Annabi Isa ne ya faɗa, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
To malam, zamu iya cewa akwai wani mataki da ɗaya daga cikin sarakunan Saudi ya taɓa ɗauka, wato Malik Faisal, Allah ya ji kanshi, ya ji jinya ƙasar Faransa, ya samu wani dakta da yake cewa ya karanta Qur'ani amma yana ƙaryata Qur'ani, ya karanta Qur'ani amma yana ƙaryata manzon Allah. Sai Fahad yake ce mai ɗau'a, shi Malik Faisal ke ce mai da wani yare ka karanta? Sai ya ce ai translation ne. Ya ce to dan Allah kamar alƙawari ba za ka sake magana akan Qur'ani ba sai ka koma ka koyi Larabci, ka karanta shi da Larabci tukunna sai ka fara magana akan Alƙur'ani da Annabi. Daga ƙarshe dai hakan ya zamo sanadiyar kusan in ce shiryuwan shi wannan dakta. Ina ji ya kamata a ce akalla shi ko ɗaiɗaikun mutane su zauna da na kusa da su, su fahimtar da su irin waɗannan abubuwa.
Shine dai babban magani, ilimi ne da karantarwa.
Alhamdulillah malam, to anan dai shirin namu zai Masu kallon mu, a nan shirin namu ne zai da sa'aya sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.
kuma da'awa insha Allah ta'ala.
Amma kafin nan ina so in sanar da ku cewa ku kasance da shirin Ku Bani Shawara wanda ɗan uwa Malam Sani Musa Magawata zai gabatar da shi gobe da misalin ƙarfe 8:05 agogon Makka, ƙarfe 6:05 agogon Najeriya da Nijar. Ku kallo lafiya, da fatan za ku kasance da Afirka TV a koda yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ففيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.